الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallacin mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyyah a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 14 ga watan Zulqada, hijira 1444, wanda ya daidai da ranar 3 ga watan 6, 2023 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine zai zama majalisi na 87 a cikin wannan sura, shine kuma majalisi na 314 daga farkon Alkur'ani. Da izinin Allah ta'ala muna cikin aya ta 113. Malam zai karanta, akwai abin da ya rage mana a cikin ayar, faɗin Allah ta'ala: laisu sawa'a min ahli kitabi
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Allah ta'ala ya ce: laisu sawa'a, min ahli alkitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-laili wa hum yasjudun. Wannan ayar mun faro karatunta daga farko, daga faɗin Allah ta'ala: laisu sawa'a, ba su zamo daidai wa daida ba, ma'ana ba ɗaya suke ba. Ahlul kitabi ba ɗaya suke ba. A nan muka ce Allah subhanahu wa ta'ala yana son ya tabbatar da adalcinsa ne, saboda a baya an ambaci wasu daga cikin Ahlul kitabi wanda suka kafirce wa Allah, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya musu uquba saboda kafircinsu da kashe annabawan Allah da suke yi ba bisa haƙƙi ba, da kuma saɓon Allah da suke yi da ta'addanci. Allah subhanahu wa ta'ala ya kama su, aka yi musu uquba, aka ɗora musu kaskanci da wulakanci. Allah subhanahu wa ta'ala ya hushi da su, aka ɗora musu talauci. To dan kar wani ya yi tunanin cewa duka ahlul kitabin haka suke, to sai Allah ta'ala ya ce a ba duka suka taru suka zama ɗaya ba, laisu sawa'a, kamar yadda al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma ba duka suka taru suka zama ɗaya ba. Wannan al'umma ta manzon Allah akwai mutanen kirki a ciki wanda suke da wa'annan sifofin da ayar ta ambata, akwai kuma waɗanda ba mutanen kirki ba a cikin al'ummar manzon Allah. To haka a cikin Ahlul kitabi akwai wannan, to haka a cikin sauran al'ummomi na duniya baki ɗaya akwai wannan. Za ka samu kowace al'umma akwai nagari a ciki, akwai kuma wanda ba nagari ba. Su ma Ahlul kitabi haka ne. Da haka a cikinsu akwai mutanen kirki. Min Ahlul kitabi ummatun qa'ima, daga cikin Ahlul kitabi akwai wata al'umma wadda take tsaye tsayin daka akan dokokin Allah. Yatluna ayatin lahi ana al-laili, suna karanta ayoyin Allah a cikin lokutan dare, a cikin sa'o'i na dare. Allah ya ce wahum yasjuduna, suna yawan sallan dare, suna yawan karanta ayoyin Allah a cikin sassa na dare. Su tashi su yi ƙiyamun laili, su nuna kaskantar da kansu da tadarru'insu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu suka fassara da sallar isha'i daga cikin magabata kamar irin su Ibn Mas'ud. Wace abin da ake nufi shine suna yin sallan dare, wato ita ce sallan farilla wadda ake yi a daddare, wadda ita ce sallan isha'i. Yawanci kuma suka ce shine a'a, salloli na dare wanda suke na nafila, bayan an gama farilla kuma suna yin salloli na nafila a cikin dare, suna yawaita yin sujuda. Shi yasa Allah ya ce wahum yasjudun, kuma su suna yin sajada.
Ita ce gabar da za mu tashi a kai, wahum yasjuduna. Wannan jumla ta wahum yasjudun yana halatta a yi li'irabinta da fuskoki guda biyu. Na farko, ta kasance isti'nafiya ce, yana halatta a ce jumla ce isti'nafiya. Sannan kuma yana halatta a ce jumla ce haliya, hal ne na wawun ɗin nan da ya zo a cikin yatluna, to sai zama hal ne nashi, ay yatluna ayatin lahi, wato suna karanta ayoyin Allah, wal hal annahum yasjudun, alhali kuma suna yin sajada, alhali su sun kasance masu yin sajada ga Allah subhanahu wata'ala. Suna karanta ayoyin Allah a cikin dare, alhali kuma sun kasance suna masu yin sajada ga Allah. Kuma ana iya kasancewa ta zama jumla ce istinafiya. A ciki Allah subhanahu wata'ala ya sifata su da tilawar ayoyin Allah. Maka ce tilawa tana ɗaukar ma'anoni guda biyu: tana ɗaukar ma'anar biyayya da aiki da ayoyin, tana kuma ɗaukar ma'anar karanta ayoyin. To duka suna yin wannan, suna biyayya ga ayoyin, suna aiki da su, sannan kuma suna karanta ayoyin Allah a cikin dare. Aka sifata su da tilawar ayoyin Allah, wadda tilawar ayoyin Allah shine abin da ya fi falala, ko kuma shine mafi falalan zikiri. Mun san akwai dangin zikiruruwa da ake da su, zikiruruwa na ambaton Allah, zikiri na yabon Allah, da sauran zikiruruwa wanda aka sani. To afdalu zikir shine wato tilawatu ayatillah, mafi falalan zikiri shine karanta ayoyin Allah. Da haka hatta a wannan addini namu, a wannan shari'a tamu ta musulunci, karatun alkur'ani, tilawan alkur'ani shine afdalu zikir, shine mafi falalan zikiri. Shi yasa aka sifata su da wannan sifa ta tilawar ayoyin Allah, domin ba zikirin da yafi wannan, ba wani zikiri da zaka zauna ka yi wanda yafi tilawar ayoyin Allah. Wanda zai zauna yana zikirin la ilaha illallah, zikiri yake yi. Wanda zai zauna yana zikirin tasbih, yana tasbihi, zikiri yake yi. Wanda zai zauna yana kabbara, dukkanin su zikiri suke, da sauran azkar wanda aka sani na sunna, dukkanin su zikiruruwa ne. Amma wanda ya zauna yana tilawar ayoyin alkur'ani, to abin da yake yi na zikiri ya fi falala fiye da wanda waɗancan suke yi. Wannan shine abin da malamai suka tabbatar. Sannan kuma aka sifata su da sujada, aka ce wa hum yasjuduna, wanda halin sajada shine hali mafi falala. Ba wani hali da zaka samu kanka a ciki mafi falala kamar halin sajada, saboda sajada ta fi tsayuwa falala a cikin sallah. Halin sajada a cikin sallah ya fi halin tsayuwa, ya fi halin ruku'i. Da haka kaga tsayuwa sallah ne, wani ɓangare ne na sallah. A cikin sallah akwai tsayuwa, a cikin sallah akwai ruku'i, amma duk waɗannan akwai zaman tahiya. Amma halin sajada shine hali mafi falala a cikin sallah, domin wanda yake cikin halin sajada to shine yake cikin halin da yafi kowane hali kusanci da ubangijinsa, kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Babu wani hali da bawan yafi samun kansa kusa da Allah kamar halin da yake a lokacin da yake cikin halin sajada. Idan haka tilawar ayoyin Allah shine mafi falalan zikiri. Shi yasa wato ainihin aka keɓanci ita tilawar da tsayuwa, aka keɓance ta da tsayuwa, aka ce idan za ka yi karanta ayoyin alkur'ani a cikin sallah to ka yi su a tsaye. Da haka ayoyin alkur'ani a cikin sallah a tsaye ake karanta su, amma ba a karanta ƙur'ani a cikin sajada, ba a karanta alkur'ani a cikin ruku'i, annabi ya hana. Ba a karanta alkur'ani a cikin sajada, ba a karanta alkur'ani a cikin zaman tahiya, a halin zaman tahiya. Shi yasa aka keɓanci tilawar alkur'ani da tsayuwa. A halin tsayuwa ne ake karanta alkur'ani a cikin sallah, saboda shine afdaluz zikir. Da aka faɗin Allah ta'ala da ya ce yatluna ayatillah, suna karanta ayoyin Allah, nan ana ambatar musu mafi ɗaukakar sifa ta magana, wato an yabe su, an sifata su, an yabe su da mafi ɗaukakar sifa ta magana. A cikin sifofi na magana, sifar tilawar alkur'ani ita ce mafificiyar sifa.
Halin magana, a lokacin da kake magana, abin da kake faɗa na magana, to babu wata magana da za ka faɗa mafi falala kamar ka riƙa maimaita maganar Allah, wanda shine littafin Allah, wanda su ne ayoyin Allah. Sannan aka ce wahum yasjudun, kuma su suna yin sajada. Shi kuma nan ana nuna mafi falalar ko mafi ɗaukakar sifa ta aiki a cikin sifofin aiki, ba magana ba. Sai aka yabe su a wajen magana da mafi ɗaukakar magana, mafi ɗaukakar sifa ta magana, wanda shine tilawar ayoyin Allah. Haka a wajen aiki sai aka yabe su da mafi ɗaukakar sifa ta aiki, wadda ita ce sajada, sujuda a cikin sallah. To wannan shi yake nuna cewa an kai makura wajen yabansu. Kuma a cikin wannan akwai nuna adalcin Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala yana ba wa kowane ma'abucin haƙƙi haƙƙinsa. A yayin da aka ambaci zargi akan Ahlul kitabi, aka ce kuma yawa yawan su fasikai ne, wani zai iya tunanin dukkaninsu haka suke, dukkaninsu suna kafircewa ayoyin Allah. Wani zai yi tunanin haka. Wani zai yi tunanin dukkaninsu suna kashe annabawan Allah ba bisa haƙƙi ba. Wani zai yi tunanin dukkaninsu suna masu saɓan Allah ne, dukkaninsu masu ta'addanci ne. Sai Allah ya ce a'a, laisu sawa'a, ba su taru suka zama ɗaya ba. Sannan a ciki ana nuna cewa a cikin Ahlul kitabi akwai wata al'umma ta musamman. Kalmar umma a nan taqtadil jam wal adad al kathir wal taqtadil jam wal adad al kathir, tana hukunta cewa akwai wata jama'a da adadi mai yawa a cikin Ahlul kitabi da suke da wannan sifa da aka ambata. Alhali kuma zaka ji malaman tafsiri suna cewa a cikin Ahlul kitabi na Yahudu, wanda dai tarihi ya nuna a lokacin manzon Allah sallama, wanda suka musulunta duka mutum 20 ne a cikin Yahudawa. Wanda tarihi ya riƙe, mutum 20 kadai aka samu cikin Yahudawa wanda aka tabbatar da cewa da Yahudawa ne suka musulunta, mutum 20 ne. A cikin ahlul kitabin Nasara ne aka samu mutane da yawa wanda ba za a iya faɗin adadinsu ba. To shi yasa suka ce to wannan adadi da aka samu mai yawa nasu, an samu mutum 20 wanda aka ƙididdige, wanda aka kiyaye, mutum 20 wanda suka karɓi musulunci cikin Yahudawa. Cikin Nasara kuma an samu mutane da yawa wanda suka karɓi musulunci. To wannan shi yasa sai aka kira su da suna umma, min ahlil kitabi ummatun, sai aka kira su da suna al'umma. Wasu daga cikin malamai suka ce, suka tafi zuwa ga cewa a'a, abin da ake nufi da umma a nan ana nufin umma, al'umma ta musulunci baki ɗaya, ana nufin al'umma ta musulmi baki ɗaya. Amma wannan zai yi nesa ƙwarai da daidai. Me yasa? Saboda kalmar umma mubtada ne, khabar ɗinta min ahlul kitabi, da haka min ahlul kitabi ummatun. To kaga wannan shi yake nuna maka cewa ashe ahlul kitabin ake sifatawa, ba wai min ahlul kitabi ummatun. Kenan ummatun mubtada ne, min ahlul kitabi khabar ɗinsa ne muqaddamun alaihi, wanda aka gabatar da shi akan mubtada ɗinsa. To kenan sifar tasu ce su Ahlul kitabi ɗin, sifar tasu ce aka ce kasancewar su, wato su ahlul kitabin su ne al'ummar. Daga cikin Ahlul kitabi akwai wata al'umma, kaga ba al'ummar musulmi ake nufi ba. Sannan kuma a cikin littafin Allah babu inda Allah subhanahu wata'ala ya abbara wannan al'umma ta musulmi ya kira ta da suna Ahlul kitabi. Babu inda Allah ya kira al'ummar musulmi da Ahlul kitabi. Al'ummar musulmi Allah yana kiransu da suna musulmi ne, huwa sammakumul muslimin, haka Allah yake kiran, shine ya kira ku da suna musulmi. Da haka Ahlul kitabi, wato al'ummar musulmi, ana kiransu da suna musulmi ne. To haka su ma Ahlul kitabi ba inda Allah subhanahu wata'ala ya kira su da suna, yake kiransu da wani suna sai Ahlul kitabi. Wato su in an tashi kiransu da Ahlul kitabi ake kiransu, ba a kiransu da suna muminai, a ce almu'minun ko a ce almuslimun, ana nufin ahlul kitab. Duk wata ayar da kaji Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, to ana nufin al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaji an ce ya ayyuhal ladhina amanu, to ana nufin al'ummar manzon Allah, ba Ahlul kitabi ba. Kuma duk ayar da kaji an ce ya Ahlul kitabi ko aka ambaci Ahlul kitabi a cikinta, to wanda ake nufi da su Banu Isra'il, wanda aka aiko musu Annabi Musa da Annabi Isa. To don haka cewa min ahlul kitabi ummatun Ana nufin al'ummar musulmi, wannan maganar ta yi nesa. Da haka dai ana nufin a cikin ahlul kitabin ne aka samu wannan al'ummar qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-laili wa hum yasjudun. A cikin wannan akwai yabo, Allah subhanahu wataala yana yaban masu tsayuwa wajen yi masa da'a. Akwai yabo ga masu tsayuwa tsayin daka wajen da'a da biyayya ga Allah da kuma tabbatuwa akan da'a. Allah subhanahu wataala yana yaban masu yawan da'a, yana yaban masu tabbatuwa akan da'a da biyayya a gare shi subhanahu wataala. Za mu kalaci wannan fa'ida daga faɗinsa ummatun qa'ima, al'umma ce tsayayya tsayin daka akan biyayya da da'a ga Allah subhanahu wataala. Kaga Allah yaban su yake yi da wannan. Sannan a cikin wannan akwai yabo akan waɗanda suke karanta ayoyin Allah, suke karanta littafin Allah qira'atan wa amalan, wanda suke karanta ayoyin Allah ta ɓangaren tilawa da kuma aiki. Yatluna, suke bin ayoyin ɓangaren aiki da su da kuma mai karanta su. Allah subhanahu wataala yana yabo akan wannan. Ashe yawaita karatun Alkur'ani abu ne wanda yake da falala. Ana son musulmi kar ya yi wa kansa asarar wannan falalar. Ka yanke wa kanka ko da uzu ɗaya ne a kullum ka riƙa karanta, ko da uzu ɗaya ne. Wannan in ka sa kanka cikin ragwage kenan. In ka sa kanka cikin ragwage, to ka riƙa karanta ko da uzu ɗaya ne a kowace rana. Kenan aƙalla cikin wata 2 za ka sauke Ƙur'ani. Mutum ko da wannan ya sa wa kansa, ya zama yana da wani hizibi na karatun Ƙur'ani, ko da bayan salloli ne zai rarraba shi, kowace sallah ya yi rubu'i, kowace sallah ya yi rubu'i, ya yi rubu'in uzu ɗin, ya samu ya rarraba uzu ɗin. Bayan kowace sallah ya yi rubu sannan ya tashi, ko kuma ya samu wani lokaci da yake da dama ya karanta wannan uzu ɗin, ko ya raba gida biyu ko uku, gwargwadon yadda dai wunin ba zai wuce ba tare da ya karance wannan uzu ɗin ba, da niyyar ibada ta neman lada. To mutum karewa kansa asarar wannan falalar, saboda Allah ya yabi masu tilawa, masu karanta ayoyinsa a cikin wannan ayoyi da muke karantawa. Yatluna ayatin lahi ana al-laili wa hum yasjudun, musamman cikin dare, musamman ka sa su a cikin sallah. Ko da uzu ɗayan ne ka riƙa karantawa a cikin sallah, ka riƙa yin sa a cikin sallah, in mutum yana iyawa to yana da hakan, yana da matuƙar falala. Sada a cikin wannan akwai nuna falalar sajada, falalar yawaita yin sujuda, ma'ana falalar yawaita yin nafila. Shi yasa a cikin dare tsayuwa aka fi so, a kuma yini malaman fiqihu suka ce kuma nan yawan sajada aka fi so. Nafilfilin rana ba a san a yawaita karatu, a tsawaita karatu. Kana iya takaita daga Fatiha ma in kana so, ko za ka ƙara, ka ƙara gajeriyan sura irin su qul ya ayyu, qul huwa, haka gajerun surori. Yawan sajada ake so da rana, amma da daddare kuma tsayuwa ake buƙata, doguwar tsayuwa. Shi yasa ake cewa qiyamul layli. Wannan abin da ake buƙata, ka yi karatu mai tsawo a cikin dare kafin ka yi ruku'i. Sajada tana da matuƙar falala, yawaita yin sajada yana da falala. Ita ce hay'ar da tafi kowace hay'a falala, tafi sawa kuma bawa ya fi zama kusa da ubangijinsa, kamar da hadisin manzo Allah ya tabbatar. Ya tabbata a hadisin Rabi'a bin Ka'ab al-Aslami radiyallahu anhu ya ce kuntu abitu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina kwana tare da manzon Allah. Ya samu kansa a wani hali ko cikin wata tafiya ko wani abu, yana kwana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa ataituhu bi wudu'ihi, sai na zo masa da ruwan arwallarsa, wa hajatihi, da wani abun bukatarsa. To da ya ajiye masa, fa qala li, ya ce sai ya ce da ni, sal, roki abin da kake so. Kaga ga wata dama, wata garaɓasa ta samu, ta roki abin da kake so. Yace fa qultu, sai nace as'aluka murafaqataka fil janna, abin da nake roƙonka, nake roƙo a wajenka shine in zamo tare da kai a cikin aljanna. Qala, sai ya ce da shi, aw ghaira zalik, bayan wannan akwai wata buƙatar? Kaga in ni ne sai in ce akwai buƙatar kuɗi, akwai buƙatar kaza. Amma shi da aka masa wannan tambayar sai ce huwa zaka, huwa zaka, buƙatar kenan. Shi ba da wata buƙata sai ya samu kansa tare da manzon Allah a cikin aljanna. Kaga bayan Allah na gari. Qala, sai manzon Allah sai ya ce masa, fa inni ala nafsika bi kasrati sujud, to ka taimaka min akan kanka da yawaita yin sajada, ma'ana ka yawaita yin sallolin nafila, to zaka samu kanka tare da ni a cikin aljanna. Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi. To wannan ya nuna maka falalan sajada, Yawaita yin sallolin nafila da tilawar wato ainihin ayoyin Ubangiji subhanahu wataala. Allah ka samu cikin masu yawan tilawar littafinka, waɗanda kuma za su kiyaye da'a da biyayya a gare ka da yawaita yin ibadodi da sallah na nafila ga Allah subhanahu wata'ala. A taƙaice Allah ta'ala yake cewa laisu sawa'a, ba su taru sun zamo ɗaya ba, min ahlil kitabi, daga cikin Ahlul kitabi ummatun qa'ima, akwai al'umma da take tsaye tsayin daka, yatluna ayatin lahi, suna karanta ayoyin Allah, ana al-laili, a cikin sa'o'i na dare, wa hum yasjudun, kuma su suna masu yin sajada. Sai ce yu'minuna billahi wal yawmil akhir.
يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين.
Yace yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas salihin. Allah ya ce yu'minuna billahi, suna yin imani da Allah. Wannan ita ma jumla ce istinafiya, ta zo li bayani hali haula, dan ta yi bayanin halin wa'annan da aka ambata, su ne Ahlul kitabi. Kuma yana halatta ta zamo sifa ce ta faɗin sa ummatun, min ahlil kitabi ummatun, kuma tana iya ta zamo hal ne. Allah ta'ala ya ce yu'minuna billahi wal yawmil akhir, suna yin imani da Allah da kuma ranar lahira. Kaga shi ma wannan yabo ne a gare su. Allah ne yake yaban su akan imani, cewa mutane ne masu imani, suna yin imani da Allah, suna yin imani da ranar lahira. Wato idan aka ce mutum ya yi imani da Allah da ranar lahira, to sauran rukunan imanin ko ba a ambace su ba suna shiga ƙarƙashin wannan. Shi yasa galibi zaka ga Alkur'ani ana kwadaitarwa game da ku yi imani da Allah da ranar lahira, wanda yi imani da Allah da ranar lahira. Da wani abubuwa guda biyu su ne mafi wahala wato wajen yin imani da su da kuma kiyayewa. In mutum ya yi imani da wannan abubuwan guda biyu, to sauran abubuwa kuma zaka ga mai sauƙi ne ya yi imani da su. Shi yasa aka ce suna yin imani da Allah da ranar lahira da sauran rukunan imani duka suna yin imani da Allah akan wannan. Akwai ka'ida da malamai suke ajiyewa a nan cewa idan Allah ya yabi mutum ko ya yabi wa'insu mutane da wata sifa, to idan wannan sifa sifa ce ta wajibi, wani aiki ne na wajibi aka yabe su a kai, to za su zama abin zargi idan sun bar wannan aikin wajibin. Idan wani abu ne da Allah ya wajabta musu, sai Allah ya yabe su sakamakon aikata wannan wajibin. Kamar imani, imani wajibi ne, imani wajibi ne akan bayi, to sai Allah ya yabe su kuma akan wannan imanin. To wannan ya nuna idan suka bar imanin za su zama abin zargi, bal ma za su zama kafirai. Idan suka bar imanin to za su zama kafirai. To haka duk wata sifa da Allah ya yabe ka akan ta, in dai ta wajibi ce, in mutum ya barta kuma wannan barin zai zama kuma mai abin zargi a gare shi. Amma idan sifar ba ta wajibi ba ce, to sai Allah ya yabe shi akan wannan sifar, amma sifa ce da ba a wajabta masa ba, to barin wannan sifar baya zama abin zargi a gare shi. Kamar a yabi mutum da salatu duha, a yabe ka saboda kana sallar hantsi, a ce kai wani akwai ƙoƙari, sallar duha ba ta wuce shi. Daga baya kuma sai ya zo sai ya bar salatu duha, kaga nan ba za a zo a zarge shi ba a ce wani ya daina salatu duha, da haka ya zama abin zargi, saboda salatu duha ba wajibi ba ce, sai dai a ce yayi asarar lada, sai dai a ce yayi asarar lada. Kamar yadda manzo Allah ya ba wa wani daga cikin sahabbai shawara cewa kar ka zama kamar wani, ya kasance yana qiyamul layli, daga baya kuma ya zo ya bari. To kaga wannan ba zargin sa akai akan wato ainihi ya aikata laifi ba, ana zargi ne akan asarar da yawa kansa ta ladan da yake samu. To wannan ka'ida ce da Allah ta'ala ya ce yu'minuna billahi, al-imanu billahi, imani da Allah yana kunsar abubuwa guda huɗu, dole ne sai sun haɗu sannan imani da Allah ya tabbata. Na farko al-imanu bi wujudihi, imani da samuwarsa, ta yayi imanin cewa Allah samamme ne. Akwai in su suna nan cikin su har da Hausawa. Kwanan nan na ga wani Bahaushe yana cewa ba Allah, ana tattauna da shi a kafafen sadar, yana wai hadda wasu ma aka samu suna kalubalantarsa, wai hadda samu ba shi dama a tattauna, yana ƙoƙarin kawo hujjojin cewa ba Allah. To kaga akwai wanda suke da wannan aqidar suna nan, wasu ɗaukar nauyin su ake yi sai ta yada wannan aqidar, wa'insu kuma sakamakon karatu a hannun masu aqidar, wasu kuma wani dalili daga cikin dalilai yasa suka fada irin wannan aqidu.
Amma wanda yake tare da hankalinsa kuma yadda cewa ba Allah, to akwai alamar tambaya akan wannan hankalin nasa. To mutum ya yi imani da samuwar Allah, wannan abu na farko kenan. Sannan ya yi imani da rububiyarsa, shine abu na biyu. Sannan ya yi imani da uluhiyarsa, shine abu na uku. Kalmar sannan ba ina nufin summa ba, wato ina nufin gaba ɗaya kowanne daga ciki ya haɗa waɗannan abubuwa guda huɗu tare: imani da samuwarsa, imani da rububiyarsa, imani da uluhiyarsa, da kuma imani bi asma'ihi wa sifatihi, sunayen Allah da sifofinsa. To sai mutum ya yi imani da wannan abubuwa guda huɗu, sannan zai shiga daga cikin wanda suka yi imani da Allah, wanda Allah ya be su a cikin wannan ayar ya ce yu'minuna billahi. Duk wanda ya yi inkarin samuwar Allah, to wannan bai yi imani da Allah ba. Wanda kuma ya yi imani da samuwar Allah amma kuma sai ya yi inkarin rububiyarsa, to shi ma wannan bai yi imani da samuwar Allah ba. Haka kuma wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da rububiyarsa, kuma sai ya yi inkarin uluhiyarsa, shi ma wannan bai yi imani ba. To wanda ya yi imani da wa'annan abubuwa gaba ɗaya amma kuma sai bai yi imani da sunayen Allah da siffofinsa ba, shi ma bai yi imani ba. Da haka imani da Allah baya tabbata sai tare da wa'annan abubuwa guda huɗu da muka ambata, wanda mun sha bayanan su da sharhi a kansu. Amma imani da ranar lahira, abin da ake nufi da ranar lahira, ranar ƙarshe, shine yawmul qiyama, ranar ƙiyama, ranar da za a tashi daga cikin kaburbura domin fuskantar abubuwa da za su faru a ranar gobe kiyama, hisabi da sauransu. An kira shi da suna ranar ƙarshe domin ba wani yini da zai biyo bayansa, domin shi ne makurar halittu gaba ɗaya, shi ne ƙarshen halittu, shi ne makuransu, ba wani yini da zai biyo bayan wannan. Domin shi a cikin wannan yinin na ƙarshe babu dare babu yini, balantana ka ce an samu wani yini da zai biyo bayansa. Yini ne gaba ɗayansa guda ɗaya ne, ba rana a cikinsa, ba wata a ciki, ba taurari. Daka kowa yana gurin da ya samu kansa ne, kowa yana gurin da yake ne, ko a aljanna ko a wuta. Daka wani yana cikin aljanna, Allah ya sa muna ciki, wasu kuma suna cikin wuta, Allah ya kare mu. Da haka shine ƙarshen abin da zai kasance a tattare da bayan Allah subhanahu wa ta'ala, shi da gida na ƙarshe. Mun san cewa bayan Allah suna da gida huɗu. Gida huɗu. Akwai gida na cikin cikin mahaifiya. A lokacin da mutum yake cikin cikin mahaifiyarsa, yana cikin wata rayuwa ne ta musamman, wadda ba abinci ake bashi ba, ba ruwa ake bashi, wata nan ta wata hanya Allah yake isar masa abin da zai bunƙasa rayuwarsa. To idan mutum ya fito duniya, sai kuma ya samu wata rayuwa da ta bambanta da waccan, ita ce rayuwar duniya wadda muke ciki a yanzu. Sannan akwai rayuwa ta gaba, ita ce rayuwar barzakh. Yanzu duk wanda ya mutu yana barzakh, bai isa lahira ba. To ita ma wata rayuwa ce ta musamman ana. Sannan akwai gida na huɗu, shine gidan ƙarshe. Shi yasa aka kira shi yawmul akhir, gida na ƙarshe. Ita ce rayuwa ta ƙarshe, shine gida na ƙarshe, shi yasa aka kira shi da wannan suna. Ranan ƙarshe, idan aka ce imani da ranan ƙarshe, yana shiga ƙarƙashin imani da ranar ƙarshe shine imani da dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa, ya bayar da labari na abin da zai biyo bayan mutuwa. Mutum ya yi imani da duk abin da manzon Allah ya faɗa na abin da zai biyo bayan mutuwa, to wannan yana shiga ƙarƙashin imani da ranar ƙarshe. Da haka tambayar da za a yi wa mamaci a cikin kabarinsa, imani da wannan yana shiga cikin imani da ranar lahira. Wanda bai yarda da azaban kabari ko tambayar kabari, ya ce shi bai yarda ba, to bai yi imani da ranar lahira ba. Da haka sai mutum ya yarda da duk abin da manzo Allah ya faɗa na abin da zai biyo bayan mutuwa, to a lokacin ne zai yi imani, a lokacin ne zai yi imani da ranar ƙarshe, lokacin ne zai yi imani da ranar lahira. Da haka abin da manzo Allah ya ambata na cewa akwai azaba a cikin kabari, akwai ni'ima a cikin kabari, imani da wannan yana shiga ƙarƙashin imani da ranar lahira. Fuskar kasancewar haka shine duk wanda ya mutu to alƙiyamarsa ta riga ta tsaya. Don haka duk wanda ya riga ya mutu, shi tashi alƙiyamar ta tsaya. Da haka duk abin da zai samu a cikin kabari, to duka ɗaya yake da abin da zai samu bayan an tashe shi daga cikin kabari. Duk abin da zai samu a cikin kabari, to duka ɗaya yake da abin da zai samu bayan an tashe shi daga cikin, domin dukka biyun al'amura ne na gaibi. Da wanda zai faru a barzahu da wanda zai faru a ranar ƙarshe, dukkaninsu al'amura ne na gaibi.
Dan haka cewa da aka yi za a yi hisabi, za a yi awon sikeli, za a hau siradi, za a shiga aljanna, za a shiga wuta, duk wannan gaibu ne. Faɗa aka yi, Alƙur'ani ya faɗa, manzo Allah ya faɗa, ka yi imani. To haka cewa akwai azaba kabari, akwai ni'imar kabari, akwai kaza kabari, akwai shi ma wannan gaibu ne. To dan me za ka yi imani da wancan gaibun ba za ka yi imani da wannan ba? Dan me za ka yi imani akwai hisabi, akwai awon sikeli, akwai kaza, amma kuma ka ce ba za ka yi imani akwai azaban kabari ba, za ka yi imani kuma alhali kuma ga dalilai sun nuna akwai? Ga dalilai kawai dan abin ya saba wa hankalinka cewa ai a cikin kabari ya za a ce kabari matsatsen kabari irin wannan, a ce kai mutum ma in an kwantar da shi sai abubuwan da aka sa masa sai sun kwanta ma a kan shi, wani ma sai itacen kabarin sun hau kan shi. To ta ya za a ce wannan kabarin mala'ika guda biyu za su shigo ciki, ina za su samu gurin da za su zauna har su tashe shi zaune, ya za a iya zauna ma a cikin kabar? Sai ki auna abin da hankali. To wannan shi yasa waɗanda suka yi inkarin azabar kabari da ni'imar kabari suka yi inkari, saboda suna auna abin da hankalinsu. Wa'in abubuwa guda biyu, da azabar da abin da zai faru a barzakh da abin da zai faru a ranar lahira, dukkaninsu al'amura ne na gaibi, kuma duk abubuwa ne da za su faru a darul jaza, a gidan sakayya. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake cewa wa yadkhulu fil imani billahi wa yadkhulu fil imani bil yawmil akhir kullu ma akhbara bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yana shiga ƙarƙashin imani da ranar lahira duk abin da manzo Allah ya bayar da labari na abin da zai biyo bayan mutuwa, imani da shi yana shiga ƙarƙashin imani da ranar lahira. Ya ce mimma yakunu ba'da al-maut, daga abin da zai kasance bayan mutuwa. Zaka imani da wannan shine kai imani da duk abin da ya zo a Qur'ani da Sunna na abin da zai biyo bayan mutuwa jumlatan wa tafsilan. To wannan yana shiga ƙarƙashin imani da ranar. In kai inkarin ɗaya, in dai har ya tabbata kai inkarin sa, to mutum bai imani da ranar lahira ba. Sai dai abin da ake so mu fahimta anan, ana samun wa'insu littattafai da ake rubutawa na wa'azi, amma kuma sai kaga sun kwaso hadisai masu rauni, bal hadisai ma maudu'ai da suke magana akan halayyar da za su faru a cikin kabari da wasu ahwal na tashin alkiyama. Amma kuma duka hadisan rubabbun hadisai ne, kuma za ga ana rubuta su a cikin littattafai irin na wa'azi, irin na at-targhib wa tarhib ɗin nan, wanda yana dacewa ga dukkan ɗalibin ilimi mai karatu ya riƙa faɗakuwa da irin wannan. Duk wani abin da za a faɗa da na abin da ya shafi ranar lahira ko barzakh, to ya tabbatar hadisan da suka zo suna magana akan wannan, ya tabbatar cewa sun inganta. Wanda shine abin da ake buƙata. Babu abin da ya fi kyau kamar komawa zuwa ga littattafai ingantattu a wannan babi, domin abu ne da babu ijtihadi a ciki. Dole sai ka samu dalili, dole sai ka samu nassi ingantacce, domin kada a yi tabbatar da mutane da irin wa'annan hadisan na ƙarya. Domin wasu daga cikin masu wa'azi, malamai masu wa'azi, za ka ga suna zaɓar wa'annan hadisan na ƙarya wai min ajali targhib wa tarhib, saboda kwaɗaitarwa da tsoratarwa. Dama hadisan ƙarya za ga an fi sa irin wannan romo na tsoratarwa ko kwaɗaitarwa a ciki. Alhali bisa ga haƙiƙa bin wannan hanyar ba shine abin da ya dace ba, domin kasancewar mu wato za mu cika kwakwalen mutane da hadisai masu rauni ko hadisai maudu'ai, wannan kuskure ne. Kawai mu zo mu zauna mu cika kwakwalen mutane da zakatan da tunanin mutane da hadisai masu rauni don mu kwadaitar da su ko don mu tsoratar da su, wannan kuskure ne, ko da ababin kwadaitarwa da tsoratarwa ne. Domin a cikin abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai abin wadatuwa. Abin da manzon Allah ya zo mana da shi ya ishe mu, ya wadatar da mu, ba buƙatar sai mun ɗauko rubabbun hadisai na ƙarya mu yi hujja da su. Domin mutane za su ɗauki wa'innan hadisan su yi riƙo da su a matsayin cewa hadisai ne ingantattu, manzon Allah ne ya faɗa. Kaga wani ya zo ya zauna yana cewa a ranar gobe kiyama matar da ba ta yi wa mijinta gurhani, in za ta ajiye masa ruwa ko za ta ajiye masa tuwo ba ta gurhanawa da gwiwoyinta, to akwai Musa gagir gagir a cikin kabari zai sa zarto ya ta yankan gwiwoyinta har tashin alkiyama da wani zarto. Matar da ba ta yi mijinta kaza, wai a babi na tsoratarwa ko a babi na kwadaitarwa a yi ta faɗar wasu abubuwa irin wannan. To irin wannan hadisan kuskure ne ɗauko su, mutum ya ce zai ɗauko ire-iren su ya ce zai yi wa'azi da su. Wannan ba daidai ba ne. Abin da yake wajibi, duk wanda zai wallafa littafi ko da na targhib wa tarhib din ne, duk abin da zai ambata a cikin littafin ya tabbatar cewa hadisai ne ingantattu, hadisai ne da suke zama hujja Ko ya zama hadisi ne sahihi, ko ya zama hadisi ne hasan, sahihun li dhatihi ko li ghairihi, hasanun li dhatihi ko li ghairihi. Amma hadisi da'ifi ba mu da buƙatarsa, ba buƙatar ambatansa hatta a irin wannan gurin. Me yasa? Saboda hadisai da'ifai mun wadatu daga barinsu. Duk hadisin da bai tabbata daga manzon Allah ba, to mun wadatu da shi. Abinda manzon Allah ya zo da shi ya wadatar da mu. Duk da akwai wasu daga cikin malamai da suke cewa ba laifi a ambaci hadisai da'ifai a cikin fada'ilul a'mal. Da yawa daga cikin malamai suna faɗar wannan, ba laifi a yi aiki da hadisi da'ifi a cikin fada'ilul a'mal. Suka ce ba laifi a yi wannan, a samu hadisi da'ifi a yi amfani da shi a cikin ayyuka na falala, kwaɗaitarwa da tsoratarwa. To amma su ma da suka ce ba laifin, sai da suka sa sharuɗa guda uku, sai in hadisin ya cika sharuɗa guda uku, wanda karatunmu na mustalahul hadis mun yi bayanin su. Sharaɗin farko suka ce an yakuna aslul amali thabitan, ya zama wannan aikin da hadisin zai ambata, hadisin mai raunin zai ambata, yana da asali a cikin shari'a. Akwai wata aya ko wani hadisi can da ya inganta da ya ambaci wannan abu. Kun fahimta? Ya zama yana da asali, abin da hadisin ya ambata mai raunin to yana da asali a shari'a, an samu wata aya ko wani hadisi da ya ambaci wannan. Sannan abu na biyu, sharaɗi na biyu, Allah ya kuna da'afu shadidan, kar ya zama raunin hadisin yayi tsanani, ya zama hadisin kawai da'ifi ne, bai zama da'ifun jiddan ba, balantana a yi maganar maudu'i ko wani abu irin wannan. A ya zama rauninsa ba mai tsanani ba ne. Shi da sharaɗi na biyu. Sharaɗi na uku suka ce Allah ya taƙi da annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qalahu, kada ya kudurce a ransa annabi ne ya faɗe shi, kar ya kudurce a ransa cewa annabi ne ya faɗi hadisin. To sai in ya cika wa'annan sharuɗan guda uku ne suka ce yana halatta a yi aiki da shi a cikin fadailul amal. Amma wannan magana ce da malamai ba su sallama mata ba. Abin da yake shi ne mafi kyau, duk abin da za ka yi amfani da shi a matsayin hujja to ya zama ya inganta, ko da ko ya kai matakin hasanun li ghairihi ne, to wannan kana iya yin hujja da shi. Allah ta'ala ya ce yu'minuna billahi wal yawmil akhir, suna yin imani da Allah da ranar lahira, wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna yin horo da kyakkyawa kuma suna hana mummuna. Ma'ana bu su wadatu da gyara kansu da inganta kansu ba kadai, bayan su sun gyaru kansu, sun gyara kansu, sun zama masu imani, sun zama muminai masu yawan tilawa, masu yawan sujuda, masu yawan ibada, to kuma ba su bar wannan wato amfanin ga kansu kadai ba, sai kuma suke ƙoƙarin gyara wasunsu. Wannan shi yake mayar da mutum ya zama muslih. Akwai bambanci tsakanin salih da muslih. Salih shine wanda ya zama mutumin kirki amma bai damu da ya gyara wani ba, amma muslih shine wanda ya zama mutumin kirki kuma ya damu da ya gyara wasu na kusa da shi, su ma su zama mutanen kirki. To wannan ya fi falala akan na farkon. To kaga su wa'annan haka suke, bayan sun gyara kansu zama mutanen kirki, kuma suna horo da kyakkyawa, suna hana mummuna, dan sauran mutanen da suke tare da su su ma su zama mutanen kirki. Magana akan al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ya gabata a cikin ayoyin da suka gabata, mun yi dogon karatu a ciki wanda har muka ambaci sharuɗa da ladubban al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, ba sai mun maimaita a nan ba. Sai dai fa'idar da za mu samu a nan shine tartibin da ya zo. An zo da wani tartibi mai ban mamaki. Na farko sai aka fara yabansu da tilawan ayoyin Allah, aka ce yatluna ayatillah. Na biyu kuma sai aka yabe su da yawan sajada, wa hum yasjuduna. Na uku kuma sai aka zo da maganan imani, yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Sannan kuma sai aka biyo baya da maganan al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Ba ambaci imani da farko ba, alhali kuma shine asali. Imani shine asali. Wani zai iya cewa to ai kamata ya fara ambaton imani, sannan a biyo baya da maganan tilawa, maganan sallah, maganan amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. To amsar da malamai suke bayarwa a nan shine suka ce tilawa aba ce da take tunawa mutum lahira, sannan tuna lahira shi kuma abu ne da yake tabbatar da imani a cikin zuciya. To ba zai taɓa yiwuwa ba mutum ya yi imani da abu sai in ya san shi. Ba zai taɓa yiwuwa ka yi imani da abu ba sai in ka san shi. To ta yaya za ka san Allah balantana ka yi imani da shi? Sai ta hanyar karanta ayoyinsa. Sai ka karanta ayoyin ayoyi, ka bibiye ayoyin Allah, ka karance su, to lokacin ne za ka san wane ne Allah, lokacin ne ma za ka san menene ranar lahira, sannan sai ka zo sai ka yi imani da su. Shi yasa aka gabatar da tilawar Sannan aka biyo baya da maganar imani da Allah da kuma ranar lahira. Ma'ana sai da suka san Allah, suka san haƙiƙanin wane ne Allah, to wannan sanin Allah shine ya tabbatar da imani a cikin zukatansu, wanda sai ya zama imanin kuma shine gaya, shine gayar, shine makurar abin da ake so a kai gare shi. Allah ya ce yu'minuna billahi wal yawmil akhir, suna yin imani da Allah da kuma ranar lahira, wa ya'muruna bil ma'ruf, kuma suna yin horo da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna yin hani daga aikata munkari. Yace wa yusari'una fil khairati, kuma suna yin gaggawa a cikin ayyukan alkhairi. Ma'ana tare da kasancewarsu muminai, tare da kasancewarsu mutanen kirki, sannan kuma bayan wannan su mutane ne masu gaggawa a cikin ayyukan alkhairi, mutane ne masu gaggawa a cikin ayyukan alkhairi. Duk inda aikin alkhairi yake neman shi suke. Kamar yadda mutane a yau suke gaggawa a cikin abin da ya shafi ganimomi. Idan aka ce ga ganima, ga wata proje can ta zo tana raba kuɗi, to ka zo ka ga maza da mata an yi layi nan, an yi layi, wani ma har lokacin sallah zai wuce don kar ya bar layinsa, layin ya kubuce masa. An ce ana raban ganima, ka je ƙauye ka gani in ana raban wata proje ta zo tana raban kuɗi ko tana raban wani abinci ko wani abu, za ka ga mutane an zo an yi tururuwa, irin taron da ba a yi a wurin juma'a ko wani abu irin wannan, saboda an ce ganima ce ana. To irin yadda mutane suke yin gaggawa don kar wani ya riga shi, shi so yake zo don ya samu layi na farko, da haka zai yi sauri don ya je ya samu layin kusa-kusa ba tare da layi ya yi masa nisa ba, wanda shine al'adar mutane a yau. To su irin wannan gaggawar suke yi zuwa ga ayyukan alkhairi. Ka kiyasta wannan a ce yanzu misali mu ɗin nan ma a masallacin nan ba gashi muna tafsiri ba, sai a ce nan daidai nan in kai nan wajen ramfuwan ɗin nan na Cominak akwai wata mota ta zo, babbar mota an ajiye ana ta ba da miliyoyi, duk wanda ya zo ana ɗaukar miliyan 2 a bashi. Tafsirin nan zai za a kare shi da mu? Sai dai sati mai zuwa a karasa. In ku dai ma in ku za ku zauna, ni ba na zauna ba. Miliyan biyu da gaggawa za ka ga 'yan mota da 'yan moto kowa na ƙoƙarin ya ga ya riga zuwa. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne, kuɗi abin nan ganima. To irin wannan gaggawar suke yi wajen ayyukan alkhairi. To ka kayyala wannan, ka ga yadda suke gaggawa a wajen ayyukan alkhairi. Da Allah ta'ala ya tashi faɗa sai ce fil khairati, bai ce ilal khairati ba. Tare da cewa wato shi fi'ilin sara'a yana yin ta'addi ne da ila, kamar da Allah ya ce wasari'u ila maghfiratin, kaga da ila yayi ta'addi. Shi fi'ilin sari'u yana yin ta'addi ne da ila. To amma a nan sai aka ce wa yusari'una fil khairati, sai ya ta'addi da fi, ma'ana suna yin gaggawa ne a cikin alkhairi. Domin abin da ake nufi da wannan musara'atuhum ilaiha wa fiha, gaggawarsu zuwa ga aikin alkhairin da kuma gaggawarsu a cikin aikin alkhairin. A lokacin da suke tsaye cikin aikata aikin alkhairin kuma suna yin aikin alkhairin, wato ainihin suna gaggautawa daga wannan aikin alkhairin zuwa wannan, daga wannan zuwa wannan. Da haka abin da ake nufi da gaggawa zuwa ga aikin alkhairi shine suna yin sauri su isa ga alkhairi, zuwa su isa ga aikin alkhairin. Idan kuma sun isa zuwa ga aikin alkhairin ba tsayawa suke yi ba, kuma fadawa suke cikin tsundum a cikin aikin alkhairin, a dama da su, a aiwatar da shi tare da su. Wannan shine sababi, wal ilmu inda Allah, da Allah ta'ala ya sa fi'ilin, wato aka sa fi'ilin yayi ta'addi da fi a maimakon ila. Wa yusari'una fil khairati, kuma suna yin gaggawa a cikin aikin alkhairi, ba a ce ilal khairati ba. Ma'ana su koyaushe suna ciratuwa ne min khairin ila khair, daga wani alkhairi zuwa wani alkhairi, ba min sharrin ila khairin ba. Ba wai suna barin alkhairin ba su fita daga ciki su je sharri, daga baya kuma su fito daga sharrin su dawo alkhairi. A ba haka, a su fil khairi ne suke yin gaggawar. An gane da aka ce ila, to ta yawa mutum ya baro sharri ne ila alkhairi, kun gane ko? Ya baro sharri zai je zuwa ga alkhairi. Amma aka ce fil khairati, ma'ana a cikin alkhairan ne suke zagayawa daga alkhairi zuwa alkhairi, ba sa fita daga ciki, ba sa fita daga cikin alkhairin. Ko yaushe daga wannan alkhairin zuwa wannan, daga wannan alkhairin zuwa wannan, haka rayuwarsu take. To wannan shine makurar yabo.
Allah ta'ala ya ce wa yusari'una fil khairat. Al khairat jam'u khairin ne aw khaira, tunda ya zo muannas, jam'i na muannas, ko ya zama jam'u khair ko kace jam'u khaira, duk wanda ka faɗa ba laifi. Jam'i ne na alkhairi, na alkhairi. Khairat jam'in alkhairi, alkhairori kenan. In aka ce alkhairu da larabci shine huwa kullu man tafa bihi al-abd, shine duk abin da bawa zai amfana da shi, aw nafa'a ghairahu, ko abin da bawa zai amfani waninsa da shi, shi ake cewa alkhairi. Duk abin da zaka amfana da shi, abin da zai amfane ka alkhairi ne, abin da zaka amfanar da waninka da shi, shi ma alkhairi ne. Da haka sallah alkhairi ce, dan tana amfaninka, tana sa ka samu lada ka shiga aljanna, da sauran dangin amfanin da sallah take da shi wanda muka sani. Ko yadda mutane ilimin alkur'ani da sunna alkhairi ne, da'awa zuwa ga Allah alkhairi ne, horo da kyakkyawa da hana mummuna alkhairi ne, kai duk abin da zai kusantar da mutum zuwa ga Allah alkhairi ne. To gaggawa a cikin ayyukan alkhairi shine baro wannan aikin alkhairin zuwa wannan, kana gama wannan to zaka kama wannan, sai zama koyaushe mutum rayuwarsa a cikin ayyukan alkhairi take. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa yusari'una fil khairati, a cikin aikin alkhairin haka suke ta gaggawa. Anan akwai yabo da Allah subhanahu ta'ala yake yi game da abin da ya shafi gaggawa zuwa ga ayyukan alkhairi, gaggawa a cikin ayyukan alkhairi. So sai dai ya za mu haɗa tsakanin wannan ayar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idza sami'tumul iqama famshu ila salah wa alaykumus sakina wal waqar. Idan kuka ji an tada iqamar sallah, ku tafi zuwa ga sallah, amma ku tafi cikin natsuwa, ku tafi cikin tsantseni, kada ku zama ku tafi kuna gaggawa, kada ku tafi kuna gudu. Abinda kuka riska na sallar ku sallata, abinda ya kubuce muku kuma ku abin nan ku abin nan abinda ya kubuce muku ku ciko. Hadisi na Bukhari da Muslim, sanannen hadisi ne. To kaga anan annabi ya ce in kun ji an tada sallah kar ku yi gaggawa. Sallah alkhairi ce ko ba alkhairi ba ce? Alkhairi ce. Kuma annabi ya ce in kun ji an tada kar ku yi gudu, in za ka tafi ka tafi cikin natsuwa, kar ka tafi kana sauri. Kaga an hana sauri anan, ka tafi cikin natsuwa, abinda ka samu ka sallata, abinda ya kubuce maka ka ciko shi daga baya bayan liman ya sallame. Kuma nan gashi Allah yana yaban masu gaggawar kenan, in ka zankaɗa da gudu ka shiga cikin wayu sari'una fil khairati kenan. Nan kuma annabi ya ce kakkai gaggawa. To malamai suka ce al-musara'a fil khairati anan ana nufin al-musara'a fi muwafaqati shar'i, gaggawa a cikin abin da ya dace da shari'a, shi ne abin da ake nufi. Gaggawa ba ta akai ka zo kana sallah kana gudu ba, ko kuma ana nufin ita sallar in kana yi ka yi ta gaggawa a cikinta don ka yi saurin gamawa, haka ake nufi? Ba haka ake nufi ba. Akwai wani limami da yake ba da sallah nan garin, Malam Sani yake ba da labarinsa. Shi idan yana sallah kafin ka yi ruku'i shi har ya ɗago, kafin ka ɗago shi ya tafi sajada. In dai za ka bi shi sallah to sai cikinka ya kulle. Ƙarshe dai mamu suka gaji suka ce malam liman gaggawar ta yi yawa, abi a hankali mana. Ya ce ai annabi ya ce ƙarshen zamani akwai wata al'umma da za ta bayyana, in ka ga sallansu sai ka rena taka. Shi yasa sai yake kwaɓa sallar dan a rena sallar. Kun gane fiqhun? Shi yasa yake yin sallan ba mai kyau ba dan a rena sallarsa. Kenan baya daga cikin wayannan mutanen ƙarshen zamanin da annabi ya faɗa. Dan in ya tsaya ya ce zai yi sallar da kyau, ya yi ƙira'a da kyau, ya yi karatu da kyau, ya yi ruku'i da kyau, ya ɗago daga kyau da kyau, ya yi sajada a cikin natsuwa, to zai shiga cikin 'yan ƙarshen zamani wanda aka ce in kaga sallan su za ka rena taka, za ka shi bari ya kwakwaba ta, to kaga shi ne zai sa ba zai shiga cikinsu ba. Kaga wani irin fiƙihu, kaga wani irin damamman fiƙihu. To kaga shi ba irin wannan gaggawar ake nufi ake so ka yi ba a cikin sallah, ka yi sauri da sauri ka gama dan ka yi nafila da sauri ka je ka yi kaza, ba wannan ake nufi ba. Ana nufin gaggawa a wajen abin da aiwatar da abin da ya dace da shari'a. In za ka yi sallar ka yi yadda ya dace da shari'a. In za ka tafi tun da annabi ya hana gaggawar, to ka tafi a hankalin, shine musara'a fil khairat din. Tunda annabi ya hana gudu, ya ce in ka tafi ka tafi cikin natsuwa, to ka tafi cikin natsuwa shine musara'a ilal khairat. Domin kai shi a lokacin ne kai abin da ya dace da shari'a. Amma in kai gudu ka saba wa shari'a, yanzu ba musara'a ilal khairat kake ba. Ina fata an fahimta. Da haka kaga ashe ba cin karo tsakanin hadisin Da kuma wannan ayar Allah ta'ala ya ce wa yusari'una fil khairat, kuma suna yin gaggawa a cikin ayyukan alkhairi, wa ula'ika minas salihin, kuma wa'innan suna daga cikin mutanen kirki, ko wa'incan ishara ce ta nesa, wa'incan suna daga cikin mutanen kirki. Da ya ce wa ula'ika, waɗancan wanda ake ishara zuwa gare su ita ce al'ummatul qa'ima, waccan al'umma da take tsaye tsayin daka wajen ayyukan alkhairi, wanda suke daga cikin Ahlul kitabi. Malamai ahlul ilmi, malaman ilimi suna cewa as-salihu, wane ne salihi? Da Allah ya ce wa ula'ika minas salihin, wa'annan suna daga cikin salihan bayi, mutanen kirki. To wane ne as-salihu? Wane ne mutumin kirki? Suka ce as-salihu man qama bi haqqillahi wa haqqil ibad. Salihi shine wanda ya tsayu wajen bayar da haƙƙin Allah da kuma haƙƙin bayin Allah. Wannan shine mutumin kirki, wanda ya tsayu wajen sauke, wajen bayar da haƙƙin Allah, abubuwa da Allah ya ɗora masa na farillai ya sauke, sannan kuma ya tsayu wajen bayar da haƙƙin bayin Allah. To wannan shine salihi. Amma mutumin da zai bayar da haƙƙin Allah bai bayar da na bayin Allah ba, ba salihi ba ne. Wanda bai zai bayar da na bayin Allah amma bai bayar da haƙƙin Allah ba, wannan ba salihi ba ne. Da haka kishiyar salihi shine fasiki, kishiyar salih shine fasik, as-salih kishiyarsa shine al-fasiq. To shi as-salah, gyaruwa, ka zama mutumin kirki, yana kai ya kawo ne, yana zagayawa akan abubuwa guda biyu. In kana son ka zama mutumin kirki, sai ka haɗa abubuwa guda biyu. Na farko ilimi, na biyu aiki da ilimin. Ilimi da aiki da ilimi shi yake sa mutum ya zama mutumin kirki. Kishiyar wannan kuma shine jahilci da kafirci da butulci. Jahilci shine kishiyar ilimi. Da haka da jahilci da kafirci 'yan gida ɗaya ne, ko katanga babu tsakani. Da jahilci da kafirci 'yan gida ɗaya ne, ko katanga babu. An gane wannan? Da haka jahilci shine kishiyar ilimi, shi kuma kafirci da kangara shi kuma shine kishiyar al'amal. A ce ka yi, ka ƙi, ka kangare, ka kafirci. To duk wanda ya kasance jahili ne, to zaka ga ba zai zama salihi, mutumin kirki ba. Abinda ake nufi ba zai zama salihi ba, ana nufin salaha wadda zai kai makuran zama, ba zai kai wato mutumin kirki, makurar mutumin kirki ba, sai dai zama gashi gashi. Zai iya zama yana da wani abu na kirki da gwargwadon abin da yake da shi na ilimi, zai zama na kirkin saboda yana da wani ɗan abu na ilimi ya yi aiki da shi, to sai zama na kirki ta dalilin ɗan abin nan da ya sani ya yi aiki da shi, amma ba zai zama cikakken mutumin kirki ba. Wanda kuma ya ƙi yin aiki da iliminsa, ko kuma zama bai da ma ilimin balle ya aiki da shi, to kaga wannan ba za ka sa shi cikin mutanen kirki ba. Da haka zai rasa salaha da gwargwadon abin da ya rasa na ilimi da aiki. Mutum yakan rasa zama mutumin kirki da gwargwadon abin da ya rasa na ilimi da kuma aiki da ilimin. Yana rasa wannan, kasancewarsa salihi yana raguwa. Yana ƙara samun ilimi, yana aiki da ilimin, kasancewarsa mutumin kirki yana ƙaruwa, har ya kai ƙimma ta salaha, har ya shiga daga cikin wato salihan bayi, mutanen kirki wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe su. Akan wannan sai mu fahimci cewa a nan Allah yana yaban su da wannan sifar ta kasancewarsu salihai, mutanen kirki. Allah ya yabe su da irin sifar da ya yabi annabawa da ita. Allah ya yabe su da sifar da ya yabi annabawansa da ita. A Ƙur'ani ya ce wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyasa kullum min salihin. Ya ce akwai Zakariya da Yahaya da Isa da Ilyas, kullum min salihin, kowannensu yana daga cikin mutanen kirki. Allah ya yabi annabawa da kasancewarsu mutanen kirki, to su ma kuma wa'annan sai Allah ya yabe su da kasancewarsu mutanen kirki. Kaga sai Allah ya yabe su da abin da ya yabi annabawa da shi. Sannan a cikin wannan akwai nuna cewa ta dalilin wa'annan sifofin da Allah ya yabe su da su, yasa suka fita daga waɗancan sifofi abin zargi da ayoyin da suka gabata suka ambata. Sifatuwarsu da wa'annan sifofin shi yasa suka fita daga wancan zargi da ayoyin da suka gabata suka ambata, masu kafircewa Allah, masu kashe annabawa, masu saban Allah da ta'addanci. To wa'annan sifofin sai suka fitar da su daga waɗancan Ahlul kitabi din masu waɗancan sifofin, aka shigo da su cikin sifofin waɗanda aka yabe su, su ne salihai, mutanen kirki.
Akan wannan kamar ana mana ishara ne cewa yana kamata a gare mu, mu a matsayinmu na musulmi, mu lazamci wa'annan sifofin da wa'annan ayyukan da aka yabi wa'annan bayan Allah da su, don mu ma mu zama kamar su. An yabe su da sifofi masu kyau: tilawan ayoyin Allah a cikin dare, yawan sajada, wa hum yasjudun, imani da Allah da na lahira, horo da kyakkyawa, hana mummuna, gaggawa a cikin ayyukan alkhairi. To wa'annan sifofin da aka ambata musu su ne suka sa aka yabe su. Wa'annan sifofin da su ne aka yabe su, kuma da su ne suka babbanta da waɗancan na baya da aka ambata. Kamar ana mana ishara ne, mu ma in muna son mu zama mutanen kirki, to mu sifatu da wa'annan sifofin. Kasancewa mutumin kirki yana zama amrun fitri, daga baya kuma ya kasance amrun kasbi. Ana haihuwar mutum mutumin kirki ne asali, kamar da manzo Allah ya faɗa a hadisi: kullu mauludin yuladu alal fitra. Kowane abin haihuwa ana haihuwansa ne akan fitra, ma'ana mutumin kirki ake haihuwarsa. To sai dai iyayensa ne za su yahudantar da shi, ko su nasarantar da shi, ko su bayar da shi ba majusi. To ashe bayan an haifi mutum mutumin kirki, to zai iya yin wani motsi, zai iya wani sa'ayi da zai ci gaba da wanzuwa akan kasancewarsa na kirkin, ko kuma ya canza kuma ya zama mutumin banza, ko iyayensa su canza shi, ko shi ya canza da kansa. Da haka ashe kasancewa mutumin kirki akwai fitri, akwai kasbi. Kasancewa mutumin kirki yana da sabubba. Idan kana son ka shiga daga cikin salihan bayi, to akwai sabubba da za su sa mutum ya samu wannan. Daga cikin wa'annan sabubban, sabubban da wannan ayar ta ambata, wa'annan sabubban da ayar ta ambata ko wa'annan ayoyin suka ambata, sada daga cikin sabubban da suke sa mutum ya shiga daga cikin mutanen kirki. Na farko, yawan tilawar Alkur'ani yana sa mutum ya shiga cikin mutanen kirki. Na biyu, yawaita sajada ga Allah subhanahu wataala, yawan salloli da sajada. Na uku, imani da Allah da ranar lahira. Na huɗu, horo da kyakkyawa da hana mummuna. Na biyar, gaggawa a cikin ayyukan alkhairi. Sannan mu fa'into ƙari akan wannan, wanda shine abota da mutanen kirki. Abota da mutanen kirki yana sa kai ma ka zama mutumin kirki. Za mu fa'into wannan ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala: wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Suna horo da kyakkyawa, suna hana mummuna. Kasancewarsu masu horo da kyakkyawa, masu hana mummuna, wannan yana nuni zuwa ga cewa ashe ba zai taɓa yiwuwa a gare su su yi abota da mutumin da yake mutumin banza ne. Tunda har Allah ya ce suna horo da kyakkyawa, suna hana mummuna, aka yabe su da wannan, to wannan ya nuna ba zai yiwu su yi abota da mutanen banza ba. Ba zai yi su yi abuta da mutanen banza ba. Wannan ya nuna cewa mutanen da suke tare da su mutanen kirki ne. In sun haɗu da wanda ba na kirkin ba ma, ƙoƙarin gyara shi suke. Da haka ba za su zauna da wani mutumin da ba na kirki ba. Wannan sai nuna maka cewa ashe abokanan zamansu mutanen kirki ne irinsu. Ko shakka babu kuma abuta da mutanen kirki wannan yana zama sababi na gyaruwar mutum ya zama mutumin kirki. Shi yasa ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kwatanta mutumin kirki da wanda yake ɗauke da turaren almiski. Mutumin kirki kamar wanda yake ɗauke da turaren almiski ne. Idan kai abota da shi, ko ka sha ƙanshi kyauta, ko ya ɗan san maka, ko ka saya da kuɗinka. Saɓanin abota da mutumin banza, kamar ka je maƙera ne ka zauna inda ake ƙira ana tartsatsin wuta da baƙin gawayi da hayaƙi. Da haka ko ka sha ƙari kyauta ko a banza, ko wuta ta tartsatso ta ƙona maka tufafinka, ko ka kwashi baƙin gawayi, dole sai ka taso dai da wani abu mara daɗi. To haka annabi ya kwatanta a hadisi. Wannan yana nuna akwai tasiri a wajen abota da mutanen kirki wajen kasancewar mutum ya zama mutumin kirki. To wa'annan Allah subhanahu wataala ya yabe su, ya ce suna daga cikin mutanen kirki saboda wa'annan sifofi da muka ambata. Sai mu yi ƙoƙari mu sifatu da wa'annan sifofin don mu ma mu zama mutanen kirki. Allah ya sa mu daga cikin mutanen kirki. Lokaci yayi, anan za mu tsaya. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.